A ranar 18 ga Fabrairun 1977, sojoji suka yi ajalin mahaifiyar mawaƙi Fela Kuti yayin da suka ƙone gidansa. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau tare da Maude Rabiu Gwadabe daga nan Tarihi TV. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, sai ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 18 ga Fabrairun 1977, ɗaruruwan sojoji suka ƙone Kalakuta Republic, wato gidan shahararren mawaƙi mai adawa da gwamnati, Fela Anikulapo Ransome Kuti, da ke unguwar Surulere da ke Lagos. A wannan farmakin ne kuma sojojin suka jeho mahaifiyarsa mai shekaru 76, Funmilayo Ransome Kuti, daga tagar bene. Hakan ya sa ta samu raunuka har da karaya, daga bisani kuma ta rasu sakamakon raunukan da ta samu a wannan harin. Shi dai Fela fitinannen mawaƙi ne da ya tashi a Najeriya, musamman tsakanin shekarun 1960 zuwa 1980. Ya yi ƙaurin suna kan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da lalata da mata, inda har ya taɓa auren mata 27 rigis a lokaci guda. An haifi Olufela Olusegun Oludotun Ransome Kuti a shekarar 1938 a birnin Abeokuta, babban birnin jihar Ogun a yanzu. Mahaifinsa Israel Ransome Kuti fasto ne kuma firinsifal na makarantar sakandare ta Abeokuta Grammar School. Lokacin da aka tura Fela Ingila ya karanci aikin likita, kamar yadda yayyansa biyu suka yi, sai ya sauya makaranta ya karanci kiɗa. Fela ya da Najeriya 1963 yana kiɗan High Life wanda ake yayi a lokacin. Amma zuwa 1969, bayan da ya je Amurka, sai ya ƙirƙiro sabon salon da ya kira da sunan Afrobeat. A shekarar 1971 ya buɗe club a Lagos mai suna Afro Sport. Lokacin da ya yarda daga addinin Kirista zuwa addinin gargajiya, sai ya sauya club ɗin suna zuwa Africa Shrine. Gidansa kuma ya raɗa masa sunan Kalakuta Republic a matsayin wani yanki mai zaman kansa wanda dokokin Najeriya ba sa aiki a cikinsa. A nan kowa yana iya sheƙe ayarsa, ya yi abin da ransa yake so ba tare da kwaɓa ba. Fela na wasansa Africa Shrine ne daga Juma'a zuwa Lahadi. Wasan Juma'a shine ya kira Yabis Night, inda yake buɗewa da yi wa kansa ba'a da yaransa kafin ya faɗa kan 'yan kallo da kuma jami'an gwamnati. Fela kan soki manufofin gwamnati sannan ya rera waƙoƙin muzanta su. Wannan yasa sojojin da suka mulki Najeriya suka riƙa kallon Fela a matsayin ɗan adawa, kuma suka yi ta kama shi suna ɗaurewa kamar huhun goro. A shekarar 1976 Fela ya saki wata waƙa mai suna Zombie, inda ya muzanta sojin Najeriya a matsayin sakarkaru da ba su san kansu ba, sai dai su bi duk umarnin da aka ba su ba tare da tunanin ko daidai ne ko ba daidai ba. Wannan waƙa ita ce ta harzika gwamnatin tarayya ta fara tunanin kawo ƙarshen Fela ɗungurungun. Ana cikin wannan halin ne kuma sai yaran Fela suka tare wani soja a Legas da ya karya dokar hanya, suka zane shi, ya gudu da ƙyar ya bar babur ɗinsa, su kuma suka cinna wuta suka ƙone babur ɗin. A rana irin ta yau kuma, wato 18 ga Fabrairun 1977, ɗaruruwan sojoji suka ƙone Kalakuta Republic suka kame mutanen gidan. Mahaifiyarsa Funmilayo Ransome Kuti sai suka jeho ta daga tagar ɗakinta da ke kan bene. Wannan dattijuwa mai shekaru 76 ta samu karaya da kuma muggan raunuka. Daga nan ta sha jiya a babban asibitin Legas, amma ba ta samu sauƙi ba har ta rasu sanadiyar wannan farmakin a ranar 13 ga Afrilun 1978. Wannan mata matsayinta a tarihin Najeriya ya wuce mahaifiyar Fela kawai. Fitacciyar 'yar siyasa ce kuma 'yar gwagwarmayar neman 'yancin mata. A 1914 ta zama ɗaliba mace ta farko a makarantar sakandare ta Abeokuta Grammar School. Ta yi karatu a Ingila kafin ta auri mahaifin Fela, Reverend Israel Ransome Kuti, a shekarar 1925. Ita ce ta kafa ƙungiyar mata 'yan boko ta Abeokuta Ladies Club a 1932, wacce a 1946 Ta sauya suna zuwa Abeokuta Women's Union domin shigo da talakawa da ma da ba su bokon ba. Wannan ƙungiya ita ce ta koma Nigerian Women's Union a 1949, sannan ta zama Federation of Nigerian Women's Societies a shekarar 1953. A wannan gwagwarmayar, Funmilayo ta jagoranci zanga-zangar rashin amincewa da ɗora mata haraji, abinda har ya jawo sarkin Abeokuta, wato Alake Sir Ladapo Ademola na biyu, ya yi gudun hijira shekara 2 da wata 4. Mrs. Ransome Kuti ita ce mace ɗaya tilo da ta wakilci Najeriya a tawagar da jam'iyyar NCNC ta Dr. Nnamdi Azikiwe ta tura birnin London domin tattaunawa game da tsarin mulki a shekarar 1947. Amma lokacin da ta nemi tsayawa takara a zaɓen majalisar wakilai na 1959, sai jam'iyyarta ta NCNC ta ƙi amincewa. Da haka ta kafa jam'iyyar talakawa mai suna Communist People's Party ta shiga zaɓen a ƙarƙashinta. Ko da yake bata yi nasara ba, ta ci gaba da gwagwarmayar ganin an baiwa mata da ke arewacin Najeriya damar kada ƙuri'a, kamar yadda aka baiwa takwarorinsu da ke kudu. Mrs. Funmilayo Ransome Kuti ita ce kuma mace ta farko da ta fara tuƙa mota a Najeriya. Wannan matar ita ce sojoji suka wurgo daga tagar benen gidan ɗanta, Fela Anikulapo Ransome Kuti, a rana irin ta yau, wato 18 ga Fabrairun 1977. Bayan da ta cika ranar 13 ga Afrilun 1978, sai Fela ya ɗauki gawarta ya kai ƙofar Dodan Barracks, wato fadar mulkin sojan Najeriya ta lokacin. Nan ma dai sojin da ke gadin fadar shugaban ƙasa suka lallasa shi. Amma lamarin ya jawo cece kuce har sai da shugaban ƙasa Janar Olusegun Obasanjo ya fito ya ce shi bai san sojojin da suka kai harin ba. Dangane da wannan lamarin ne, Fela ya yi waƙoƙin Unknown Soldier da Coffin for Head of State. Bayan nan ne ya koma yankin Ikeja da ke Legas, inda ya ci gaba da waƙoƙi da gwagwarmaya. A zamanin mulkin soja na Janar Buhari ma, an tura shi kurkuku ɗaurin shekara 5 kan laifin da ya danganci canjin kuɗi. Amma bayan shekaru 3, sabuwar gwamnati ta Janar Babangida ta sake shi. Lokacin ne ya yi waƙar Beast of No Nation, inda ya soki shirin War Against Indiscipline na gwamnatin Buhari. A ranar 2 ga watan Agustan 1997, Allah ya wa Fela Kuti rasuwa sanadiyar cutar AIDS, yana da shekaru 58 a duniya. Fiye da mutane miliyan 1 ne suka halarci jana'izarsa da aka gudanar a dandalin Tafawa Balewa da ke Legas. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.